Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna muku lale marhabin da zuwa shafin mu na Mujarrabatul Asrar TV da domin samun karatunmu na ramli da asararu kala-kala daban-daban. To ku mana subscribe da like. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan hatimin kuma na walaƙad ja'alna fis sama'i, ja'alna fis sama'i burujan. To na mallaka ne, wato muhibba. Ana rubuta yadda aka ga wannan hatimin, duka haruffan da ke ciki aka sa, to za a tura layar da buhur sam'u ud. Kun ba a same shi ba sai a yi amfani da dubban zakar. To za a ɗaura a kan, za a kai layan ƙarama sai a sa ta cikin aljihu na dama domin samun mallaka. To sai a je wurin yarinya ko matan aure. Idan aka yi layar ƙarama sai a sa ta ga aljihun dama. To ko da mata ne ake so a yi bikonta matan aure, to sai a je da layar na cikin aljihu amma da niyyar mallakanta. Idan kuma za a je neman wani ke neman aure sai a sa ga aljihun a je neman auren, za a samu alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Bayan an rubuta hatimin ƙasan shi ga an sa wa aktaba haulahu, za a iya rubuta wannan bayanin a zagaye hatimin da shi. Shi ne ga ya adafatu qalbi wa sam'i wa basiri. Ga abin da za a rufe, za a zagaye hatimin da shi. A ɗabta qalbi wa sam'i wa basiri wa jami'an jawariha fulanatu binta fulanu, sunan macen kenan. Fulanatu binta fulanu ila mahabbatan wa ashaqu fulanu ibni fulanu, shi kuma sunan namijin kenan. Sai inna halaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi Allahumma bi hurmatil wafaqu haiju fulanatu binta fulanu, sunanta kenan yarinya. Ila mahabbatan shi sunan namijin.